Assalamu alaikum warahmatullah pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon za mu ji bayani dangane da Pi listing a babbar exchange nan da ake kira Binance. So Pi Network ta gabatar da KYB a Binance domin listing ɗin Pi Coin. So amma dai har yanzu shiru kake ji because Binance ta ƙi ta yi approving ɗin Pi Network KYB, ballantana a gudanar da Pi listing a Binance. Duk da cewa exchange daban-daban sun yi listing ɗin Pi, amma Binance shiru. Shin ko me dalilin hakan? A cewar Pi Core Team, sun nuna fa ba lallai sai da Binance hada-hadar Pi Network zai ci gaba ba, because Pi Network tana da nata ecosystem ɗin, tana da approved exchange daban-daban wadda take aiki tare da su. Illa iyaka listing ɗin Pi a Binance zai haɓaka visibility da kuma legitimacy na Pi Network. Amma mai zai faru idan Binance ta yi listing ɗin Pi? So amsa ita ce akwai muhimmanci haɗe da tasiri a duniyar cryptocurrency da kuma community. Abubuwan ya kasu kashe biyu, akwai short time impact da kuma long time impact. A ɓangaren short time impact, abu na farko da za mu fara lura da shi shine price shock. Ma'ana buƙatuwar Pi zai ƙaru a market daga users, wadda hakan zai nausa farashi zuwa sama na Pi. Akwai abin da ake kira FOMO, ma'ana fear of missing out. Wannan zai janyo hankalin investors da kuma institution zuwa ta'ammali da Pi cryptocurrency. Abu na biyu shine liquidity and accessibility. Listing ɗin Pi a Binance zai samar da real liquidity, ma'ana manyan kuɗaɗe don samar da sauƙi wajen Pi trading da kuma samun gwaggwaɓar riba ga community da suka yi holding ɗin Pi Network. Na uku shine market volatility, ma'ana canjuwan hauhawan farashin na Pi cryptocurrency zai iya afkuwa ne yayin da Pi Network Pi idan an yi listing ɗinsa daga farko a cikin Binance. Ɓangare na biyu kuma da ake ce ma long time impact. Abu na farko da za mu duba a nan shine increase credibility. Hakan listing ɗin Pi a Binance zai inganta legitimacy, zai janyo institution da kuma real investors domin su shigo cikin Pi coins su sanya manyan kuɗaɗe domin a dama da su a wannan kasuwar Pi cryptocurrency. Sannan abu na biyu shine adoption boost. So bayyanar Pi a Binance zai haɓaka partnership, use case da kuma payment method a cikin decentralized application. Abu na uku shine price stability, ma'ana tsayuwar farashin Pi. Nan gaba farashin Pi zai iya daidaituwa a bisa la'akari da utilities da kuma market demand. Ana hasashen farashin Pi daga $10 zuwa $300 bisa dogaro ga yanayin karɓuwarsa a cikin community. Listing ɗin Pi a Binance lallai babban ci gaba ne ga Pi Network. But amma har yanzu Pi Network tana kan reviewing, tana kan duba inganci na Pi Network, because kowanne abu da suke yi kowa yana duba hanya ne da zai samu mafita domin ya ci riba, kasuwanci suke yi gaba ɗayansu. So wannan kenan. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like sannan ka danna subscribe so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.